A wannan labarin mun yi masa take cewa a bar mana kayanmu. A karon farko gwamnatin Najeriya ta fito ta yi wa gwamnatin Amerika, wato gwamnatin Donald Trump, magana, ta mai da martani akan cewa a rabu da ita, za ta ji da kidnappers ɗinta da kuma masu tada ƙayan baya wayanda suke damunta. To kafin mu so mu kawo muku yadda labarin yake, wato kanun labaran, mu kuma gaya muku yadda abubuwan yake, muna so ku yi mana subscribe ne, kuma subscribe kyauta ne, kada ka nuna ƙyashinka a fili. Subscribe kawai muke buƙata saboda mun san kana sauraron mu har i wannan lokaci. Ka danna mana like, kai mana subscribe, abinda muke nema kenan daga gare ka shine tukuicin da za ka ba mu. A yau ne dai shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ya fito ya yi magana da shugabancin Najeriya akan cewa a rabu da su, za su ji da kayansu a cikin gida. To shin menene yake faruwa ne har da gwamnatin Najeriya ta yi wannan ikirari? To abubuwan dai da suke faruwa, ganin yadda abubuwa suka soma ɗaukar ɗumi, ana ta kawo hari ba ƙaƙƙautawa, wanda a zaton Najeriya daga kawo harin na farko za a ƙaƙƙauta, sai kuma aka ga a'a, ana ci gaba da kawo hare-hare ba a bisa ƙa'ida ba, kuma har yanzu ba wani takamaimai yau inda aka ce a wannan hare-hare da aka kawo wa 'yan tada ƙayan baya an kashe wani, ko kuma dai gashi abin da yake faruwa. Shi yasa gwamnatin Najeriya ta yi wannan ikirari a cewa ta yanzu a shirye take tsaf ta yaƙi duk wani ɗan tada ƙayan baya ko kuma wani bandit mai karɓar ransom a hannun mutane. Inda gwamnatin Najeriya take ƙara da cewa ta shirya tsaf domin fuskantar waɗannan mutanen, kuma ta sha alwashin duk wanda ta kama to za ta yanke mishi hukunci daidai da irin abubuwan da ya yi. Wannan ya biyo baya ne irin koke-koke da mutane suka dinga yi na cewa to yanzu irin waɗannan abubuwa suna faruwa, gwamnatin America ta shigo gadan-gadan tana turo wato jirgi mara matuƙi har ma da jirgi. To menene zai iya faruwa? Wannan koke-koken mutane shine gwamnatin Najeriya ta duba ta ga to ai ya kamata a daƙile wannan domin ta fita daga zargi da dai sauransu. To menene ra'ayinku? Ku rubuta mana a comment section. Shin abin da Najeriya ta yi ta yi daidai ko kuma dai akasin hakan? To ku rubuta mana, duk za mu ba ku amsoshi da kuma yadda labarin yake. Wasu kuma suna cewa ai Najeriya ta ji tsoro ne shi yasa ta yi wannan furuci, saboda kar a zo abin da take cewa da sa hannunta kuma a zo abubuwa su taɓarɓare kuma a dinga ganin laifin Najeriya. So wasu suna ganin hakan shine ya sa Najeriya yanzu ta fito ta ce to enough is enough. Mun gode abin da kuka yi mana, to amma ku tsaya kuma daga nan mu kuma za mu ɗauka, daga nan za mu ci gaba, a bar mana a cikin gida, za mu ga mu ya za mu yi, kuma mun yi alƙawari za mu yi dukkan yadda za mu yi domin mu ga mun shawo kan insecurity a Najeriya a wannan shekara ta 2026. AMD TV tana kawo muku domin ku san menene sahihan labaran. Me ra'ayinka akan wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka?